Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin Waye kashi na 18. Irfan kuwa suna zuwa ɓangaren shi bai tsaya da ita ko ina ba sai ɗakin baccinsa. Hannunta ta bincike daga rikon da ya mata tana mishi mugun kallo. Ta ce, "Ka daina riƙe min hannu." Harara ya watsa mata kafin ya ce, "Ki duba wajen kayana." Kallon shi ta da nufin bata fahimta ba tana tsine fuska. Ya ce, "Ki duba ki gani mana, za ki ga abin da nake gaya miki." Yana gama faɗin haka ya faɗa a banɗaki domin yin wanka. Sosai Dija ta yi dariya ganin yadda magen ta yi mai kashi a kan kayan shi. Kayan da suka amsa suna kaya. Tsaf ta wanke wajen ta gyara tana fitowa ƙasa ta nufo da niyyar fita. Amma me sai ta ga bari ta ƙara gyara mai gadon. Shiga ta ta ƙara gyara mai ɗakin fes duk da babu wata ƙazanta a ciki. Ko da ya fito don shiryawa bai ga Dija ba, shiryawa ya tsanaki. Ya fito ne zai yi magana da ita ganin ta a wajen hotunansa tana kalla wayar shi ta yi ƙara. Komawa yi domin ganin Aije ne yake kiran shi. Ko da ya ɗauke shi jin muryarsa ya bayan da ta dace ba. Faɗa ya hau mishi na cewa, "Haba Aijo. Wai yaushe za ka san nan ba Amerika ba ne, ka daina wannan shaye-shayen?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Kar ka zarge ni. Yarinyar da nake tare da ita ne ta sa mu gasar shan ƙwaya. To yanzu kuma tana cikin wani hali, ka ganta nan kamar matacciya, ka taimake ni, ban san ya zan yi da ita ba." Gudun kar Dija ta ji me suke cewa sa ya tafi daga ɓangaren ta. Ya wuce yana amsa wayar. "Wai me yasa kake haka ne? Ni na yi zaton fa ka daina wannan shaye-shaye. Yanzu idan ka sa 'yar mutane ta sha abin da ya fi ƙarfinta, idan ta mutu me za ka ce wa iyayenta?" Ayi da sharar gumin da ya zubo mishi kafin ya ce, "Kaga, ka taimaka ka zo ka ɗauke mu, na san mu san yadda za a yi da yarinyar nan. Ni ban san me zan yi ba, kada 'yan sanda su zo. Ka san Dad kuma ya fito takarar sanata. Idan har aka ji abin da ya faru zai shafi takarar shi." Gajeren tsaki Irfan ne kafin ya ce, "Ka yi min kwatancen location ɗin." Daga haka ya katse wayar. Aije na ta faman yi mishi godiya. Sai ya samu Dija sai faman kallon kyaututtukan da ya ci a makaranta da kuma kyaututtukan da aka bashi a wasu ayyukan da ya yi. Komai nata burge shi yake yi. Kallonta yake baya son rabuwa da ita. Ko na sakan ne jikinta ne ba ta ana kallonta. Juyowa ce suka yi da ta saurin ajiye hoton da ta ɗauka wanda yake sanye da kayan fita daga makaranta. Hannunsa kuma riƙe da kyaututtuka. Bakinta yana rawa ta ba shi haƙuri. Murmushi ya yi don ko idan ta ji tsoro ta fi mishi kyau. "Kina son hoton ne?" ya tambaya yana saka waya a aljihu. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba don ko Irfan ya tsare ta da idanuwansa masu sa ta fargaba. Dan murmushi ya girgiza kansa kafin ya ce, "Ki yi haƙuri. Da ina so mu yi wata magana ne amma yanzu abokina ya kira ni. Ma yi magana wani lokacin." Gyara mishi kai ta har za ta fice sai kuma ta ce, "To abincin fa, abincin fa, gani na yanzu ka dawo." Girgiza mata kai kafin ya ce, "Kar ki damu. Kawai abin da nake so magen nan ta bar gidan nan please, kin ji?" Gyara kai ta yi tana mai duban shi. Sauri sauri ya haye saman sa ya ɗauko makullin mota. Ga mamakin sa Hadiza tana nan tsaye a falon bata fice ba. Dan gyaɗa mata ido ya kafin ya ce, "Ya dai?" Wata kunya ce ta kama ta shikenan Irfan zai ce ta kasa fitan mishi daga ɓangare. Tsabar tana son ganin shi. Da sauri dabara ta faɗo ta ce, "Dama na ga baka da lafiya ne, ina tunanin ko za ka iya tuƙi da kanka." Murmushi ya ɗan yi kafin ya dubi jikinsa ya ga jani ya ɗan ragu ya ce, "Ai na sha magani. Nan da wasu awanni za ki ga babu. Haka yake min. Idan na zauna waje ɗaya da mage dama haka jikina yake, ban san dalili ba. Jini na bai haɗu da ita ba." Cinga mai ɗauka saman center table ɗinsa ya balli ɗaya jefa a baki ya miƙa ma Hadija ma sannan ya ce, "Ko kina so?" Girgiza kai ta alamun a'a. Tsare ta da ido ya kafin ya ce, "Kalli ki, ba na son ƙauyanci, maza ki karɓa ki ci." Bata kuma yi mishi musu ba ta karɓa ta saka a bakinta. Daidai nan text ya shigo wayarsa, Aija ne turo mishi location ɗin da yake. Kallon DJ ya ɗan rage murya yana mata wani murmushi haɗi da kashe ido kafin ya ce, "Zan je wani waje ne, bana zaton zan daɗe." Sai kuma ya wani ƙara rage murya ta kasa kasa ya ce, "A raka ni waje."
Baki sake Dija ke kallon wannan sabon lamarin da Irfan ya bullo da shi. Za ta yi magana ya ce, "Please." Ita kan bata iya musu ba. Ganin ta yi shiru ya sa Irfan yin wani murmushin kafin ya ce, "To." Murmushi Dija ma ta yi kafin ta fice zuwa wajen. Irfan na biye da ita suka nufi wajen fakin. Shi Irfan gabaki ɗaya ya mance da wani hali a take ciki, yasa ya ɗauko Dija tare da shi. Saboda giyar soyayya na ɗiban sai ita ma ɓangaren Dija ko kaɗan ta mance bata faɗa kowa a gidan ba ta biyo Irfan. Ita ma dai giyar soyayya ce ta ɗebe ta. Sai da suka yi nisa kan titi abin da ya faru da su kwanakin baya faɗo mata. Kuma waya suka yi a wancan lokacin ma hakan ta faru. Yanzu ma kuma hakan ne kirjinta ne shiga dukan tara tara. Kar fa maimaita abin da ya faru a wancan lokacin da suka fito taron. Can gefen club ɗin yayi fakin ɗin motar shi. Ya dan juyo kalli Dija kafin ya ce, "Ki jira na ne, ina zuwa. Idan na fita ki danna security, dan gaskiya ban yarda da mutanen da suke zagaye a nan ba." Har ya sa kafa zai fice sai kuma ya juyo yana kallon ta. Ita ɗin ma shi take kallo. Wani motar gefen ta ya ɗan rankwafo zai buɗe mata, ya ɗan bige mata hannu. Tsorata ta yi, ga kuma dama tunda suka baro gida kirjinta yake bugawa. Shi ma bai ji daɗi ba, murya can ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri." Kafa ta sa ta fito daga motar, shi ma ya fito. Ganin yanayin mutanen da ke kewaye da wajen ya sa Irfan sauri ya riƙo hannun Dija suka nufi club ɗin. A zuciyarta take faɗin, "Na shiga uku, me Irfan zai yi a club?" Kirjinta sai buga yake yi. Duhu ne ya kauraye cikin club ɗin, sai irin wannan wutan mara haske, baka jin komai sai ƙarar music da kuma hayaki da warin kayan maye. Duk ƙwarewar Dija a zuwa club bata taɓa zuwa irin wannan ba, abin ya bata tsoro. Ganin 'yan matan cikin club ɗin kamar ma tsirara suke. Sosai Irfan ya kankame hannun Dija kamar mai tsoron kar a ƙwace ta, sai faman toshe hanci suke sabida hayaki da warin kayan mayen. Duba-duban ta ina za su hango Ahijja suka soma. Daga bayan su Dija ta ji wani ya janyo mata hannu. Wata ƙara ta saki gami da kankame hannun Irfan. Ai kuwa juyo da zai ya kai wa mutumin nan wani naushi a fuska. Nan hayaniya ta kacame, don kuwa yaron yayi niyyar ramawa. Irfan ya mushi lilis. Abin da ya ja hankalin Ahijja kenan har ya gane Irfan ya iso. Daga ɗan cikin wani ɗaki inda ya ajiye budurwar ya fito yana faɗin, "Irfan, gani ta nan." Wani tsaki Irfan ya ja yana watsa Ahijja mugun kallo. Shi bai saba zuwa a irin waɗannan wajen ba. Shi dai yana social life, amma ko kaɗan baya watsewa da mata da kuma shaye-shaye. Ahijja kam tuni ya ƙure Dija da kallo. Kawai shi ya ganta jin ƙara santa yake yi. Wutar santa na daɗa ruruwa a zuciyarsa. Ita kuwa Dija gabaki ɗaya ji ta yi ta tsani ta kalla Ahijjo. Bata gama jin wani iri ba sai da suka shiga ɗakin. Yusra ta gani kwance, Ahijjo ya gama watsewarsa da ita. Daga ita sai ɗau wata ƙaramar riga kamar vest. Ga kumfa na ta faman fita a bakinta, alamun ta sha abin da ya fi ƙarfinta. Take jikin Dija ya soma ɓari, don kuwa bata san zuwa kulab ɗin Yusra har ya kai haka ba. Hawaye ne ya soma zuba idan ta. Yaushe Yusra ta fara zuwa irin wannan kulab ɗin? Yaushe ta wulaƙanta rayuwarta haka? Dija bata taɓa nadamar zuwa kulab ɗin da ta yi a baya ba irin na yau. Guy, ka taimaka mun mu kai ta motar ka, cewa Ahijja da ke faman tangaɗi. Idanuwan Irfan sun yi kada sun yi jajir. Fatarsa fuskarsa ma haka ta yi jajir saboda ɓacin rai. Bai ƙara jin ya tsani rayuwa Ahijja ba irin ta yau. Ji yake ya tsani duk wata mace mai zuwa kulob. Saboda duk wata mace da za ta zo nan watsatsiya ce. Dubi irin rayuwar da Ahijja suke da matan wajen. Please mana Irfan, ka taimaka mini. Cikin zafin rai Irfan yake faɗin, "Da Allah kar ka dame ni. Wannan karuwa ce kake cewa saka ta a mota ta? Allah ya sauke min. Karuwa mai yawon club ta shigar min mota. Wannan idan ai ta shiga mota ta ai sai na mata wankan tsarki. Ai ban san abin naka ya kai haka ba. Haba haba. Sai ka ce ba mutum ba, me yasa zaka mai da kanka kamar wani kare? Wannan rayuwar bata dace da kai ba. Wallahi da na san zina ka zo kai a nan da ban zo ba. Kwata kwata da ban zan zo in ɗauko ka ba. Matar da nake son aura na zo da ita nan fa." Take Dija ta ɗago ido tana duban Irfan. "Matar da nake son aura," ta maimaita a ranta.
Shi ma Ahijja ɗin sai da ya girgiza saboda kalmar da Irfan ya faɗa na san Dija da yake. Kenan shi ba zai same ta ba, kai ina, wallahi ba za ta saku ba. Dole ya san abin yi. Irfan ne ya je yana duban Dija, hawaye ya gani kwance akan kumatunta. A hankali ya saka hannu ya shiga share mata, murya can ƙasa ya furta, "Ki yi haƙuri. Ban san a nan irin wajen yake ba na zo da ke. Mu je na maida ki gida." Daga haka Irfan ya soma tafiya. Dija ta yi ƙarfin halin cewa, "Shugaba." Jiyowa yana duban ta, a hankali ta furta, "Please mu fitar da su daga cikin wannan wajen, kan mu bar su. Kada ka fasa niyyarka ta alkhairi." Cikin daka tsawa ya ce, "Ki wuce mu bar nan wajen, bai ki kama da wacce za a gani ta fito daga nan wajen ba." Jiki a sanye ta karaso gaban cikin murya wacce take da sanyi ta ce, "Sun yi kuskure, amma ka yi tunani, waccan yarinya ce, kada mu bar ta nan. Na san ka da zuciya mai tausayi, musamman ma tausayin mace, don Allah mu fitar da su." Harara Ahijja kawai yake yi kafin ya ce, "Ka ci sa'ar Dija, saboda ita zan yi wannan. Oya, ka ɗauko waccan ƙazama ka zo mu tafi." Ya ƙarashe maganar yana nuna masa Yusra. Dija kuwa hawaye ne kawai ke bin fuskar da cike da tausayin aminiyar ta Yusra. Da ƙyar da tangaɗi Ahijja ya jawo Yusra a ƙasa. Da sauri Dija ta karasa ta riƙe mishi gefen Yusra ɗaya. Cikin sa'a suna barin wajen kowa security suka zo kame. Driving kawai yake, amma kana ganin shi ka san ba daidai yake ba. "Yanzu ina za mu ajiye su da kika ce mu ɗauko su?" Irfan ya tambayi Dija da ke zaune gefen mazaunin mai zaman banza. Dan sa Ahijjo suna bayan mota. Shi da Isran kuma dukkaninsu bacci suke yi kamar masu mammu. "Tambayar ki nake, kin san dai muna zuwa gida haka muna cikin matsala. Daddy da amma idan suka gamu da wayannan, ke ma kin san sauran. Sannan gidan sa Ahijjo mom ɗinsa ba za ta kula da wannan yarinyar ba. Muka je asibiti kuma shi ma wani babban hatsari ne. Gwara Ahijja za mu iya ajiye shi gidansu, but wannan yarinyar da kika sa muka ɗauko ta, ina za mu kai ta?" Dija ce ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Ban sani ba shugaba. Gani ne bai kamata mu bar ta a wajen ba." Tunaninta ɗaya, kar Irfan ya san da tana zuwa club. Ta san zai tsane ta har abada. Wani tunani ne ya faɗo mata ta ce, "Yauwa, mu kai ta gidan mami." "Mami?" ya nanata. Shiru ya ɗan yi ba tare da ya ce komai ba. Ɓangaren Aziza kuwa banda kuka babu abin da take yi. Gani take yi za ta rasa Irfan, tana ji tana gani. Laila ta yi rarrashin duniya, amma Aziza ta kasa barin kukan da take. Daga kai tai tana duban Laila, ido sharkaf da hawaye. Ta soma faɗin, "Momi, ya kike so na yi? Ya kike so na yi da tsananin son Irfan da nake yi wanda bai san ina yi ba? Shi tuni wata maiya yake so, wacce ba na ma rasa da me zan kwatanta, wai nani. Haba dan Allah. Gaskiya ki yi komai. Kin ji, na rantse miki barin gidan nan zan yi kuma na je na kashe kaina, don wallahi rasa Irfan daidai yake da rasa rayuwata." Laila ce ta kafe Aziza kawai tana duban ta. Na jin irin kalaman da take, bata zaci san Irfan har ya kai haka ba. Zama ta dab da ita gami da dafa bayanta ta shiga lallashinta tana, "Haba baby Azi, kar ki ɗau wannan abun da tsauri mana. Dududu yaushe kika zo gidan nan da har zaki daga hankalinki? Ki dubi kanki, fara ce ke tas, ga ki kyakkyawa son kowane namiji. Kin fi waccan wacce kike sa a ranki nesa ba kusa ba. Ni na san Irfan ba son ta yake ba, kila dai yana neman abin da zai samu ne ya ƙyale ta. Dan so nawa 'ya'yan masu kuɗi suke bin masu aiki, ba da aure suke son su ba. Kin san samarin yanzu duk yanda mace take to fa idan suna kanta ko yaya take. Bacin haka me Irfan zai yi da wannan yarinyar? Banda ido babu komai a fuskarta. Kar ki damu, gobe goben nan zan ɗauke ke da Nadiya na kai ku shopping. Na san daga haka Nadiya za ta so mu sakin jiki da mu. Sai na haɗa ki ta wajenta ta yanda Irfan yana gani zai ji bai son kowa sai ke. Maza tashi ki share hawayenki, kin ji?" Aziza ce ta miƙe tana turo baki, ita kam da jin Laila kawai ta yi. Amma abin da idon ta ya gane mata yau, ta san Irfan san tsakani da Allah yake Madija. Kai tsaye ɗakin ta ta shige, ta ɗau wayarta ta shiga nema layin Hajiya. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanif, nake cewa a yi saurare lafiya.